Kamar yadda na gaya muku, ala kulli halin wannan zaure namu wato baya yin kwansa sai da zakara. Gaskiyar lamari, abin kalmar ma da ya kamata a ce in fara da ita, ita ce ta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shekarar 2027, wato kakar zaɓe, tana gab da riske mu, tunda yanzu duk abin da ake ana ta faɗi tashi faɗi tashin wa za a tsayar a wannan mazaɓa, wa za a tsayar a wancan majalisar wakilai, wa za a tsayar a majalisar jihohi, wa za a tsayar a majalisar dattawa, wa za a tsayar gwamna, wa za a tsayar mataimakin gwamna, wa za a tsayar shugaban ƙasa, wa za a tsayar mataimakin shugaban ƙasa, da dukkanin waɗansu sauran watakila wato mukamai ƙananu ƙananu na siyasa kafin a zo a ci zaɓe kuma a zo ga naɗe-naɗe. To abin gaskiyar lamari kullum daɗa ƙazanta yake tun daga lokacin da aka ce shekarar nan ta 2026 ta kama, saboda kusan za mu ce faɗan daba ko yawo da makamai tsirara a fili muraran, da wanda ya kamata ya gan shi da wanda bai kamata ya ga wannan makami ba. Wallahi yanzu sai mu ce abin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai mu tashi tsaye, mu dukufa, mu dage da addu'a, Ubangiji Allah ya yayyafa wa wutar da take neman ta kunno kai ko ta taso, da sake maida mana bara bana abin da aka yi a can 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 shekaru da suka wuce, a ce a siyasar bana abin ya dawo kuma a jihar mu, jihar alfaharinmu, wanda kowace jiha a cikin jihohin nan 36 ita take kallo a matsayin madubin dubawa a kowane irin al'amura da suka shafi rayuwa, saboda wannan take da ake mana pace setter, kuma din haka yake a kalmar Turanci, Malam Awwal. To gaskiyar lamari abubuwa suna neman wato su birkice kamar yadda muke gani a 'yan kwanakin nan. Bai fi a cikin satin da ya gabata ne muka ga wata balahira a wannan titi namu na kan Farm Center, inda wannan gidan rediyo namu da muke gabatar da muku da shirye-shirye. Wallahi muka ga balahirar da bamu ji daɗin ta ba, kuma ana ta faɗa a duniya ma ta ɗauka bamu ji daɗin ta ba. Sai gashi a jiya abun murna ya samu, abun farin ciki ya samu, mutane sun samu abin da suke so, sun zaɓi abin da suke so, kuma Allah ya tabbatar musu da abin da suke so ya kuma ba su. Sai kuma gashi a haka aka samu wato ɓata gari inda suka bige da guzuma suka harbi karsana, aka zo aka yi ta cakuɗi, aka yi ta yamutsi, abin nan da ake cewa 'yan bangar siyasa, in ma 'yan dabar gari ne suka rikide suka shigo cikin harka ta bangar siyasa. An yi kwacen wayoyi, an jikkata mutane, an kashe na kashewa, marasa lafiya yanzu haka suna can asibiti a kwance suna karɓar magunguna. Wannan abu bai wa gwamnati daɗi ba, bai yi wa al'ummar gari daɗi ba, bai yi wa kowa daɗi ba. Saboda haka ya kamata, abin ya fi ƙarfin gwamnati ita kaɗai a ce ita kaɗai za ta yi maganin wannan al'amari. Don haka ne za mu duba na tsanaki da waɗannan wato jami'ai da muke tare da su, wanda sun shahara sun kuma ƙware wajen ba da ra'ayi da sharhi dangane da abin da ya jibanci rayuwa ta yau da kullum akan al'amuran yau da kullum. Wannan lamari shine babban lamarin da wato a rayuwar abin da ake cewa ta current happenings ko, Malam Awal, abin da ke faruwa a daidai kan gaba akan zahiri, domin a taimaka, a taimaki gwamnati, mu kuma taimaki kawunanmu da kanmu, mu ga cewa tunda 'ya'yayenmu ne, ba ƙarfinmu suka fi ba. Akwai hukumar, ita ma ba ƙarfin hukumar suka fi ba. To amma ba a son a zo a yi abin nan da ake cewa kare biri, kare jini biri jini. Shi yasa don haka muka gayyato mutane, amma bari mu fara sauraron wani rahoto na musamman da aka yi dangane da balahirar da ta faru a jiya. Darakta, bari mu ɗan ga rahoton naka, sannan sai mu yi wato gabatar da tattaunawar mu a kansa.
Mun fara tattaunawa da wan mahaifiyar Tanura, ɗan shekara 30 a unguwar ta Ɗan Dago, inda ya bayyana mana yadda ya girgiza ainin tare da kaɗuwa ganin gawar tasa.
Wallahi ban san abin da ya faru ba, illa iyaka kuran ina mun raba shi da safe, na tafi kasuwa. Kawai wajen ƙarfe 3 sai ƙanina ya min waya, ce ina ina. Na ce shi wani wace magana ce, ina ina, menene? Sai ya ce ai ga Nura an kashi daga wajen taron siyasa, an kashe shi. Na baro kasuwa na same shi a ɗakin baban mu a kwance, an huda cikinsa, an ɓara bagadan bayansa nan, kafaɗansa da an sassara su. Kusan dai daga kwankwasansa abin da ya sama ko ina sare yake, banda ƙasansa. To iya abin da kuran na gani kenan. Daga nan mutane suka ba da shawarar me ya kamata. Na ce kar mu binne shi, mu je mu report ga 'yan sanda. Muka zo Mandawari muka ga 'yan sanda. To kalmar da suka gaya mana ce bata mana daɗi ba. Su 'yan sanda. Maimakon su gaya mana kalmar da za mu gamsu ko mu fahimta, sai suka ce kurum su ba area su bace, mu je can inda aka yi masa abin, mu je mu report. Ko wannan kalmar mu je can sai ta ban haushi. Na ce kurum ku zo mu je.
Kawai mai masa wanka mu binne shi. Daman dan kan mu je mu binne shi da ka baya ci dan misa ba mu sanar da hukuma ba.
Wana caji office ne gaya muku wannan?
A Mandawari ne.
Na gane.
Ita ma kakar ta Nura ta yi mana bayani kan yadda ta tsinci kanta a yayin da labarin kashe shin ya same ta.
To, ni dai na ina zaune sai aka dinka rigima ake rigima ake. Na fito ban ga rigima ba. Na hau ta sama ban ga rigima ba, sai na ce ƙarya ne. To ni kuma dama ana yin ɗan wake a nan gidan, yara suka shigo sai na ji suna kai baka ga yankan da aka yi masa ba, kai baka ga yankan da aka yi masa ba. Sai kuma wasu suka kuma shigowa suka ce ai yan daba ne a unguwar nan. Sai na ce ba wani yan daba, ba wani yan daba, na ce daga taro aka dawo. To rufe baki na kenan sai na ji waye da gudu ya shigo ina an kashe Nura, an kashe Nura. To ni abin da na sani kenan.
Haka kuma gidan talabijin da rediyo na Muhasa ya leƙa lokon Nufawa da ke unguwar ta Ɗandago, inda muka haɗu da iyayen ɗaya yaron da aka kashe mai suna Albashir. Rabi'u Muhammad Sabi'u, ɗan uwa ne ga mahaifiyar Albashir, ya bayyana mana irin alhinin da suke ciki.
Wannan lamari ai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ba shi da daɗi. Kusan gwamnati tana kallo ta bari, kamar ma da mu zargin ma da muke kamar ma da sa hannunta ma, tunda dukkan wanda zai fito a siyasance yana yi, to wai idan ba zuwa ya yi ɗebo makamai da yan iska ba, to ba wani bai ma kai ba ma, ba ma a sa shi a ciki. Don haka haka suke ribatar yaran namu. Ni ina siyasa, ɗan siyasa ne, amma ba mu taɓa ganin irin wannan al'amarin ba.
To yana da sakun saƙa ne da wani ɓangare a cikin siyasan ne?
Ko ɗaya, ko ɗaya. Yaro ne daga kasuwa, jiyan ma ya je kasuwa. Zan iya maka rantsuwa wallahi azum jiya ya je kasuwa. Ɗan kasuwar Kwari ne yaron. A can suke yin kasuwancinsu, su zo su taimaka mana mu iyayensu, muna da ƙarfi, su taimaka iyayensu mata. Sun tafi kasuwa ko abokai aka ribace shi can cewar a zo a je ana rantsar da mataimakin gwamna. Kuma da aka je lokacin nan ba faɗa ake yi ba, ba da wanda ake faɗa. Sun tafi ne a zuwan tunda su ma suna ganin kamar layinsu ne suka yi wannan tafiyar. A can gurin aka far musu. Ai da muni a ciki, saboda saran da aka yi mishi wanda yake kan shi, hannuna ma na sa maka haka zai shige ciki, banda sukan da yake a bayansa kusan guda uku. Ga ɗaya uban nasa nan, kanin ubansa, su suka yi da muna tsaye shi ya ta juya shi suka yi mishi wanka. Abin dole ba zai iya faɗuwa ba.
Shi ma wanda ya je asibitin Nasarawa domin ɗauko gawar ta Albashir, Abadara Hassan, ya yi mana ƙarin haske kan yadda ya riske shi.
Mu ba abin da za mu iya cewa illa an zalunce mu. Saboda ni na ɗauko yaron nan tun daga asibiti na kawo shi gida. Irin abin da aka yi wa yaron nan, gaskiya dai an zalunce mu, sai dai Allah ya saka mana. Amma gaskiya muna jan hankali ga gwamnati. Shi gwamnan Kano, wannan magana, wannan abu da aka yi fa a ƙofar gidan gwamnan Kano aka yi. Mun san akwai CCTV kyamara a ko'ina da ko'ina. Gwamna ya ɗaukan mana mataki akan wannan, don mu ba haƙura za mu yi ba. A daina jin ana wannan, wallahi ba za mu bari ba, ba a kashe shi a banza ba. Yacce muke da idanuwa mu ba kar muke, 'yan Kano ne mu, ba a fi mu Kano ba. Amma idan hukuma ta ɗau mataki, falillahi alhamdu, amma idan ba a ɗaukan mana mataki ba, wallahi ba za mu bari ba.
Ƙarshen rahoton kenan. Usaina Ismail Rana, labaran Muhasa.
Subhanallah. Allah ka kawo mana agaji, Allah ka kawo mana ɗauki, Allah ka shirya mana zuri'a, Allah ka duba mu ka tsare mana rayukanmu da dukiyoyinmu. Bayan Allah, abokanan tattaunawa, kun ji wannan rahoto da gidan rediyo da talabijin na Muhasa ya je ya yi daga wasu kenan ma daga cikin waɗanda abubuwan ya shafa, tunda an ba da alƙalma, iya alƙalma da ake cewar ana zaton mutane ne waɗannan su ne suka mutu. Waɗanda suka jikkata suke gadon asibiti ba a ba da iya nasu adadin alƙalaman ba. Waɗanda suka sami 'yan ƙananan raunuka ba a kai su asibiti ba a gidajensu, ba a san iya adadin alƙalaman abin da ya faru ba. Sannan kuma waɗanda aka daddanne su suka faɗi, waɗanda suka suma, suka suma, suka suma, ba adadi a cikin wannan wuri. To a ce wannan abu ana yi a cikin da'irar wato ƙwaryar birnin Kano, ƙwaryar birnin Kano kuma inda ake ganin kamar nan ne ƙarshen security kat, wato gidan gwamnati. Wannan abu ya faru a cikin wannan guri, abin sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Malam Awal, ka ji bayanan abin da ya faru, kuma watakila ba ma watakila ba ne, tunda kun tura wakilai sun ɗauko rahotanni, an ga yadda aka riƙa yawo da makamai tsirara, an ga irin cunkoson da aka yi jiya, wanda alal hakikanin gaskiya dai a ce a rantsar da wani jami'i ko da gwamna ne, ba a tara ɗan adam ɗin da aka tara kamar yadda aka tara jiya wajen rantsar da mai girma mataimakin gwamna, wato Alhaji Murtala Sule Garo ba, wanda jama'ar Kano sun yi murna da naɗinsa. 'Yan siyasa dama su wannan su ne ai uwa uba, an yi murna da wannan abu. To amma kuma sai aka yi mai ake cewa, sai aka zo aka haihu a cikin ragaya. Maimakon a yi murna salin alin, a gode wa Allah, a yi kabbara, a yi salatin Annabi, a yi ta hailala, Ubangiji kanan nan da ake cewa first burin mu ga cewar Kano ta ci gaba, an dawo da martabarta da kimarta da komai nata, to kuma ita ake neman a lalata mana al'amuran siyasarta. Malam Awwal, me zaka ce dangane da wannan al'amarin?
To, Hajiya, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A rayuwata wallahi ban taɓa tunanin cewa ran ɗan adam, ran matashi zai zama abun banza ba a arewacin Najeriya. Idan aka faɗa min cewa wannan zai faru, zan ce to ƙila sai in bayan bama nan.
Ko a mafarki.
To Gashi har yanzu ina cikin sahun ƙananan matasa ma, tunda an ce matashi har ɗan shekara 50 ma matashi ne. To kin ga ko ban kai shekara 50 ba ko kusa ma, ina daga cikin matasan fari-fari ma. Abin da ya zo yana faruwa yau, 'yan siyasan nan, Hajiya, zan yi jama'u. Wannan abu a jihar Kano ya faru, kuma kafin ya faru yaran da suka fito da makamai an gansu da makaman, an ga makaman a hannunsu. Akwai bidiyo bidiyo da yake yawo a kafafen sada zumunta. Ba zai yi kyau ba, Hajiya, a ce mun ɗauki irin wannan bidiyon mun saka a talabijin, ba mu san wa zai kalla ba. Akwai dattawa, akwai masu hawan jini, wani ya gani sanadiyar wannan abin jininsa ya hau.
Gaskiya.
In ba haka ba da sai a saka. To amma Hajiya, a ce da gariyo, barandami, fate-fate, abubuwan da da can nake jin labari da can da ban san su ba, a ce ai makami kaza ga yadda yake, wannan abin ya dawo. Suwa suka dawo da shi, Hajiya? 'Yan siyasa. Duk inda za a yi taron siyasa yanzu, suwa ake so a fara gani a farko? Sai a ga yara ne matasa, 'ya'yan wane da 'ya'yan wane, waɗanda su ma aka haife su, aka yanka rago, aka raba goro, aka yi suna a arewacin Najeriya, a Kano. Hajiya, su ne akan gaba da makamai, suna saran junansu, suna kartar ƙasa, har ta kai ga wancan satin ina ganin su ta windo a nan, suka je suka farwa 'yan farm center. Shi wanda suka taho tare da shi ya zo ya ce ai ba shi suka taho tare da shi ba, hari aka kai masa. Shi kenan, duk wanda aka yi wa sata an saci banza, wanda aka jiwa ciwo an jiwa banza ciwo. Jiya an zo rantsar da mataimakin gwamna, an zo an yi taro. Saboda ni in kin bar ni, Hajiya, ba taron murna ba ne, taron mutuwar zuciya ce. Taron mutuwar zuciya ne taron da aka yi jiya. A dai yanayin da ake ciki yau, ka baro abin da kake yi inda kake samun 5, 10, ka je ka tare a gidan gwamnati ana rantsar da mataimakin gwamna, har a kai ga aje tun kafin a kai ga su waɗannan matasan, Hajiya, baka da abin da zaka je ka yi a wurin. Ka je ka taya shi murna, da ya saurare ka ko zai saurare ka? Sannan mataimakin gwamna, menene schedule ɗinsa a Kano da har sanadiyar rantsar da mataimakin gwamna, Hajiya, za a zo a kashe mutane, a kashe matasa? Kuma har yanzu ni ban ji gwamnan Kano ya magana ba, ni dai ban ji ba. Kuma yau a yi magana, Hajiya, irin wannan maganar da muke yi, a ce maƙiyi Kano ne ko kuma maƙiyi gwamna ne, yaya mutane suke so al'umma su koma? Abubuwan da suke faruwa a arewacin Najeriya, muna kallon sama muna cewa shugaban ƙasa ya gyara. Shugaban ƙasa zai zo ya bari a haka a garin da, Hajiya, duk kamar yadda kika faɗa ake cewa pace setters ɗin nan, Duk abin da ya faru a Kano, to ka ji tsoronsa, saboda waɗansu jihohin za su kwaikwaya. Hajiya, an kashe mutane a lokaci guda, an je an binne mutane uku jiya da yamma a makabartar Ɗan Dolo, waɗanda ba fitar mutsu ne kashe su ba, a'a, sara da duka. Daga cikin wakilanmu da muka tura suka tafi unguwar Ɗan Dago akwai Aliyu Wali da Husaina. Aliyu Wali yake cewa yadda iyayen yaran suke faɗa, ba ka da wani magani da zaka sa wannan mutumin ya rayu. Sun kwankwatse mutum saboda rigimar siyasa. Hajiya, sai mu zuba ido. Ya kamata a ce kawo yanzu idan shi sabon mataimakin gwamna, tun da sanadiyarsa aka yi taro, in ma ƙauna ce mu ɗauka a halinmu na 'yan Najeriya, an zo a nuna ƙauna a taya shi murna, ya kamata a cewar haka mun gan shi ya fito ya yi magana. Kafafen yada labaran na, hajiya, guda nawa ne a jihar Kano? 30 da wani abu. Gwamnatin Kano ta yi wani wayo, ta ƙirƙiri ƙungiya na kafafen yada labarai, ta naɗa musu shugabanci. Ai sai ta nemi wannan ƙungiyar ta ce, don Allah duk ku zo, muna so za mu yi magana akan abin da ya faru jiya. A ga gwamna da kanshi ya yi magana, ya haƙurƙurtar da mutane kuma ya ja kunnen matasa, sannan a nemi abin yi da za a sa matasan nan su yi. Hajiya, bayan me ake cewa, gobe fa ta Allah ce. Jiya nake jin wani bawan Allah yana magana akan Sir Abubakar Tafawa Balewa. Shi Malam Umar Sani Fagge, Farfesa Malam Umar Sani Fagge yake magana akan Sir Abubakar Tafawa Balewa. Ya ce Sir Abubakar Tafawa Balewa yana da 'ya tana karatu a Bichi. Idan ya zo duba 'yar a makaranta, sai ya ce wa principal, "Yanzu ka san cewa ba da fan 5, in na ce maka ba da fan 5 za ka yadda?" Ya ce, "Ba zan yadda ba." Ya ce, "Shiriri ta ce da kai." Hajiya, da Sir Abubakar Tafawa Balewa su me ya bari? Duk tarkace-tarkace fa ake yi yanzu, a je a gyara wurin, a ce kaza, a ce kaza. Da gida ba komai ba ne. Yau 'yan siyasa mu haka suke, hajiya. In ana baka labarin irin mutanen nan, sai ka riƙa jin kamar sahabbai, yadda ka san malaman addini ake maka maganar su. To ni wannan abu har na kusa a rasa me zan ce. Abu ɗaya zan iya faɗa shine mu farka, kuma idan ka ga gemun ɗan uwanka ya kama da wuta, to ka shafa wa naka ruwa. Idan kana ji a gidan wani, idan baka ɗauki mataki ba, wata za ka ji shi a gidanka. Yanzu waɗannan yara da iyayensu, wannan da ake cewa ɗan kasuwa ne, ya ce gani suke ra'ayinsu ne ko tsaginsu ne ya sa suka tafi wurin ko. Sannan hajiya, ai akwai bidiyon da na gani, idan ana cewa wai a'a, 'yan wane da 'yan wane ne, ai na ga wani bidiyo wanda matasan da suka zo cikin wani asibiti, Kano Medical Center, wanda suka zo da rigunansu yalo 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 riga gaba ɗayansu da sanduna, amma da waɗannan rigunan yalo yalo suka samu wannan mutumin suka yi ta duka. Wata tana sama suna bidiyo, suna ihu, suna za su kashe shi fa, za su kashe shi. Idan ba 'yan siyasa ba ne, waye zai ɗinka wa ɗan daba uniform? To amma magana gaskiya, hajiya, ita ce malamanmu waɗanda suke na zaure, waɗanda ba aikin da'awa suke ba, su aikinsu addu'a, don Allah su tashi tsaye da addu'a. Malamai masu da'awa, masu yin wa'azi da baki, su dage da wa'azi da baki. Waɗanda suke 'yan jarida, waɗanda za mu wata ran mu ja aya, wata ran mu jawo constitution. Allah ja, duk abin da ka san zaka faɗa wa wani ya gane annabi ya faku, wannan abin ba zai haifar mana ɗa mai ido ba.
Gaskiya.
Mu tashi mu faɗa wa kanmu gaskiya. Uwa uba kuma gwamnati. Mutane da yawa suna ta kira mai girma gwamna ya fito ya barranta kansa da harka da 'yan daba. Yakubu Musa Fage akwai shiri da yake yi na rigar ƙaya ɗin nan. Akwai ranar da ya yi wa gwamna Abba wani irin abu, har nake cewa, na ce a Yakubu baya tsoro kar su kama shi. Ya fito, hajiya, yake magana, ya ce kai fa ka zo ka ce babu ruwanka da mutanen nan, har kake alwashi cewa kar Allah yana maka ranar da za a ce ga Abba ya fito, ga 'yan daba sun fito. To amma yanzu su wane ne a gaba? Akwai wani abu da ake nunawa ma cewa wata rana ya ga suna masa caucau, shi ne ma yana musu jinjina.
Mulkin nan, Hajiya, in ka yi gamna shekara 8 ka yi ka gama, sai dai ka ce za ka tafi sanata ko ka tafi shugaban ƙasa. Tun da aka yi Najeriya zuwa yau, mutum nawa suka yi shugaban ƙasa? So da haka al'amarin nan, Hajiya, ko mu faɗi gaskiya ta bakin Dino Melaye, in ka faɗi gaskiya za ka mutu, amma baka faɗi gaskiya ba za ka mutu. So gwanda ka faɗi gaskiyan ma.
Gaskiya ne. To Malam Awal, mun ji ta bakinka, bari mu ji abin da Malam Bello Zaki zai ce dangane da wannan al'amari. Wannan al'amari, abin da ya faru da ya riga ya faru, dan uwa. Kuma a tarihi na siyasa a dai ta jihar Kano, gaskiya a iya dai 'yan kwanakin nan, ban ki watakila can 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 da ba, ko da can ɗin ma abin bai kazanta na yawo da makamai a ce har a farfajiyar gidan gwamnati ana ganin makamai suna gindayawa suna giftawa ba, wanda dole ko 'yan siyasan nan sun so ko sun ki, dole a alakanta su da su, saboda ana ganin iya makurar gurin tsaro shine gidan gwamnati, wanda bai kamata a ce mutumin da ba na gari ba ya je ko da ma gefen gurin ne ballantana. To amma a jiya hatta ƙofa aka ce sai da aka balla wannan gate din. Jami'an tsaro na iya bakin ƙoƙarin su suna karewa, su kuma waɗannan su ma suna karewa. To an ce sarkin yawa ya fi sarkin ƙarfi, tunda gaskiyar lamari ɓata garin nan sun fi jami'an tsaron da muke da su yawa. Kuma wataƙila a ce iya gargara a ce a yi amfani da barkonan tsohuwa, kuma wanda abin bai ji ba bai gani ba su ne ina ganin wataƙila waɗanda suka riƙa faɗuwa suna suma. Gajiya an yi wani zafi na musamman, kai gurin nan in ka gan shi kowa da turmutsutsu, ka ce a wajen jifan shedan kake, ashe shedan din ne ya bayyana ma yake son ya aiki a gurin. Me zaka ce dangane da wannan al'amari?
To Hajiya, kusan da abin da za a ce Awal ya faɗa, ya kuma ba da shawara a yi ta addu'a. To ni abin da za a ce shine bayan an yi addu'a sai mu koma kuma yin siyasa ta amfanar al'umma. Duk abin da ya kawo wannan fa talauci ne da rashin abin yi. Kamar yau ke cewa an yi taro an yi turmutsutsu. Hajiya, mu waiwaye baya, kamar lokacin mun san da muke makaranta kusan da aka fara aiki, wa ma zai san an rantsar da gwamna ko mataimakin gwamna? Sai da gani a jarida ko a talabijin. To yawan mutanen da suka tafi wurin ma ya nuna maki cewa wata akwai talauci, saboda akwai abin rashin abin yi. Kana da abin yi, makaranta za ka, gona za ka, marina za ka, masaka za ka, kamfani za ka tafi aiki, ofishin gwamnati za ka tafi aiki, ina ruwanka ta tafiya wani wurin rantsar da wani? To kin ga wannan ya nuna cewa babu abin yi. Kuma idan muka waiwaya sai mu duba mu ga cewa idan wanda ya san inda Bompai take, inda ake cewa Bompai Industrial Estate, a iya sani na akwai kamfanoni aƙalla fiye da 200, yau duk sun zama kwangaye. Kamfanonin nan in baka je da safe ba, ka zo kamar ƙarfe 5 ka ga yadda ɗan adam ke fitowa daga ciki, aiki ake zuwa ake yi. Ba za ka iya lissafa daga mota zuwa babur zuwa keke zuwa mai tafiya a ƙasa wanda ya fito zai tafi gidansa ya yi aiki. Yau babu su. Ki duba Challawa a nan Kano, irin waɗannan masana'antu, in kika ce akwai guda 1000 ba ce a ba, babu su. Da sauran wasu wurare kuma a cikin garin Kano, wannan masana'antu ne da ake kira, ake jima, ake abubuwa da dama. Akwai kuma sauran kamfanoni na sai da kayayyaki da gyaran kayayyaki da sauransu wanda duk yanzu babu. To saboda haka rashin aikin yi ya ci ƙarfin ƙasar nan, kusan za a ce ma ƙalilan ne suke da ɗan abin yi. A wancan lokacin kana da abin yi, me kai ka wani taro? Sannan kuma idan kika lura, a wannan abu da ake cewa gajaliya, don yanzu ba ma da ba abin da ake ba banga ake ba, gajaliya ake. Duk yaron da ya tashi a unguwarsu ba ya da abin yi, ya yi makaranta ko sakandare ko ya diploma ko ya digiri, ba abin yi, kawai sai tafi wurin ɗan siyasa. Wurin ɗan siyasa ne ake da kuɗi, babu abin yi, can za a samu 1,500 a sha ƙwaya. Frustration na rashin aikin yi, damuwa ta rashin aikin yi ta sa shi shan shaye-shaye. So saboda haka dole irin waɗannan abin su faru. So da za mu siyasa ta ƙaruwa, Ta karuwar al'umma, sai ka gani ana tun da aka wa mulkin na aka fara daga hijira ta 1999, sai ga irin wannan masana'antun an farfado da su suna karuwa. Har yanzu ban ga ɗaya daga cikin auren da lissafa miki ba na ga wata masana'anta balle a samu abin yi.
Haka yake.
To, an dakata ko ana ga lokaci na So daga baya na ɗora.
Lokaci yayi na rabin lokaci. Idan muka dawo daga rabin lokacin, insha Allahu sai mu dora. Ana tare da wato filin Ina Muka Dosa, wanda muke gabatar muku da shi kai tsaye daga nan tagwayen tashoshin masu albarka, Muhasa Rediyo da Talabijin, da Hausa muke magana. Darakta, gare ka.
Ka san wannan shirin aka ce Taɓa Zan so mu fara da taɓa wannan shayin.
Kalashi ba.
Ka san an ce mawaƙi sai da
Sai da shayi, sai da gyaran murya ba.
Wow ɗin nan.
Gaskiya shayin
Akwai na'ana. Na'am. Akwai zuma.
Shi ba shayi ba, shi ba lemo ba, shi ba zuma ba, gashi ne.
Gashi nan.
Balarabiya ce kewaye ko shuwa ce.
Da kafin na fara waƙar wa ya bani jari, mutane da yawa tari sun fi so su ganka kullum kana cikin wani ƙari.
Lokaci na yayi tun asuba na gani.
Ana magiya kaji plus da kafiya, sarki sai sarauniya, ka ja da ni ka sha wuya.
Ke kika zauna a zuciyata, yar gata, kuma dole ne in kira ki gimbiyata.
E, zan sanya Allah farko a duka lamarina, shi ke biyan bukatu na safiya, dare da rana.
Waye kai to?
Sunana Sadiq Salihu Abubakar, inkiya Buzo Dan Fillo, inkiya Mai Suburbuda. Ku kasance da tashar Mahasa TBR domin samun ƙayatattun shirye-shirye a harshen Hausa zalla.
Me waɗannan? Jaridu ne?
Eh, yallaɓai.
Ban iya karanta Hausa sosai ba. Za ka iya karanto min?
Zan haɗa ku da babban mutum, shi ma ya gaya muku.
Mahasa TV, da Hausa muke magana.
To, barkanmu da dawowa. Muna tattaunawa ne kafin mu tafi dangane da wato abubuwan da suka faru ko suke kan faruwa a cikin wannan jiha tamu, tare da lalubo bakin zaren inda za a lalubo wato mafita. Za mu yi 'yar manuniya ga gwamnati, hukumomi, malamai, iyaye, matasa, wanda kusan za a ce su ne za a ce abin ya fi shafa, saboda duk abin da aka kwaso aka kwaso din ma dai a kansu yake karewa. In alkhairin ne, a kansu zai tafi, in akasin sa ne ma, a kansu zai tafi, saboda kowane ci gaba zaka gani a ko ina ne a faɗin duniyar nan, to wallahi azimu ba zan yi kafara ba idan na ce matasa su ne ƙashin bayan ci gaban kowane irin ci gaba mai ma'ana da kuma kowace irin al'umma. Don haka matasa, yaya za a yi mu sake a riƙa amfani da mu da damar mu wajen gudanar da ayyukan da za su zo su gurɓata rayuwa ga baki ɗayanta? Malam Bello, ban sani ba ko da akwai abin da kake so ka karisa kafin in je ga tambaya ta gaba, saboda masu kallon mu na san watakila su ma abin da jama'ar gari na ci musu tuwo a ƙwarya, za mu so mu ba su isasshen lokaci yau domin mu ji daga gare su ta ɓangaren waya.
To, a Hajiya, kin san maganar nan ɓangare biyu ce. Na yi maganar masu zuwa kallo ko wanda suka ji wannan taro, wanda yawan su ya wuce ma ka'ida, har abin da ya ritsa da su. Sai kuma mu zo mu duba su mutanen da ake wucewa daba, 'yan daba ko 'yan jagaliya. Domin al'amarin nan shi ma talaucin ne ya ja wannan abin ya kasance hakan ya kasance a jagaliya ake. Domin ita banga, dan ba daba ba ce banga, tarihin banga, Hajiya, a ɗaliban Kimiyyar siyasa za su amince da ni cewa a Najeriya, a Afirka ta Yamma, a Kano aka fara ta lokacin NEPU da NPC, saboda lokaci ne da ake siyasa ta aƙida. Mutanen NPC attajirai ne, sarakai ne da sauransu, su kuma wannan amma abuta ci gaba ne, talaka da sauransu, 'yan NEPU.
Yan NEPU kenan.
Yau wato akwai, sai aka wayi gari akwai wani mutum, ba zan riƙa kiran suna ba, akwai wani gagararre. Kin san duk da attajiri yake da ko mai sarauta, akwai 'yan miya ta yi daɗi. To yawanci kan samu ƙarti masu ƙarfi a wurinsu, ko da wani zai kawo reni. To wannan mutum ana siyasa ya fuskanci cewa ga wacce ake so a yi, tunda a wancan lokacin sai abin da ake so hukuma take so, sarauta take so a yi. So sai ga cewa kuma ga wasu ba a yin abin da ake son, sannan kuma ga wasu makusantar waɗannan mutane masu mulki suna abin da ba a san, an yi an yi su dawo. Sai haɗa mutanen shi ke zuwa gida-gida, wane ka daina, in baka daina za mu ce mutunci, har a kamo ka, a kamo ka wurin wani mai mulki ko attajiri mai wancan ra'ayin, a matsa mashin zaki ji ana mutane aski da kwalba. Yan wannan ɓangaren kuma yan NEPA suke gani ana ɗebe musu mutane ko ana ba mutane tsoro su daina, sai suka kafa ƙungiyar yan mahaukata cewa su za su karɓi aikinsu da kansu. Sai suke kifa akushi. Ai an san akushi, a wani kai ne yaro ka san akushi. Sai suka kafa akushi shaida cewa su kawai primitive mutane ne, ba su san ba wayu ba ne, su za su kwaci kansu. So ana haka ana haka, sai aka rushe NEPU da NPC. To ana cikin haka kai da abin ya yi ƙarfi, sai kasance a ƙasar yamma ana rigima kuma tsakanin su mutanen Awolowo da mutanen Zik. Ƙasar yamma ƙasar Awolowo ce, Zik ya girma a Lagos, saboda haka sai shi ya fara siyasa, saboda haka ya samu goya ba. Sai kuma sai gani ya bayar ya Inyamuri zai zo ya ebi mutanen su a fi su ƙarfi a shiga siyasa, a fi su yawan mutane. To aka yi rigima, shine aka yi lokacin da ake cewa wetie, wet and tear. In baka goyon bayan mutanen Awolowo sai a cinna gidanka wuta. Akwai wani abu da ke cewa Molotov party, za a cika kwalaba da duwatsu da kusoshi da fetur a jefa gida kona. Daga nan sai abu ya shiga Ghana, Nkrumah, yan sabo Hausawan mu da suka je cin arziki Lagos, sai suka ce a za su iya taimaka Nkrumah da kuma wanda suka tafi gudun hijira daga nan, shine suke tafi Nkrumah ya kirka cin zaɓe, ya kirka abin da yake so. To ana nan, to a wannan lokacin ka gani ta zama aƙida. Yawwa, kowa akwai inda ya sa gaba. Da aka zo aka rushe, aka juyin mulki, da aka zo NPN da PRP, sai aka kafa banga. Ba banga nan daga ɓangaren ma'abuta ci gaba ne ba, kalma ce ta Turanci, vanguard. Saboda a Italiya lokacin nan ana rigingimin siyasa, akwai 'yan mafiya, attajirai ne su kuma sai abin da suke so a yi. Sai talaka suka kafa vanguard, political vanguard, sai aka aro aka kafa banga. To a wannan lokacin mata da ake, amma yanzu ta zo ta talauci ake. A lokacin nan in kana sai ka in PRP kake, sai kana da ra'ayin PRP, kuma sai su ɗauko 'yan taurin su, suna da rijista, an san wannan na wannan ne, wannan na wannan ne. Haka ɓangaren NPN ma an san wannan na wannan na wannan ne. Amma yanzu a yau sai ka shiga, sai ka ɗauki abin faɗa ka sha ƙwaya. Wancan lokacin ba da shan ƙwaya bayan an daina nema aka samu 'yan daba da sauransu. To yanzu sai kasance talauci in ya cin ma kawai sai ka tafi gidan ɗan siyasa, kowanne ma ba kama da jam'iyyar. So saboda su kuma suka amfani da waɗannan mutane suna cimma buri. Ba za ka ce wani abin ba tsara aka yi ba in aka bincika, saboda kujerar nan da aka yi rantsar ɓangare uku suka yi takararta. So saboda haka ɗaya daga cikin ɓangaren ne suka haɗa irin waɗannan ba aka yi faɗa. So saboda haka har yanzu kuma kamar yadda na faɗa baya, tun da ake siyasa tun 99, tun da aka fara, har yanzu ba aka ce ga wani kamfani masana'anta an kafa wanda mutum 1000 ke aiki a garin nan ba. Saboda haka dole kuma mutanen karuwa suke.
Haka yake.
So saboda haka in ba share talauci ko a sassauta abun nan ɗin raɗin talauci ba, wani abu ya ci gaba da ke, sai dai Allah kiyaye.
To Allah ya kiyaye. Malam Awal, kafin mu buɗe layi, tunda na ce yau da wuri za mu dan buɗe layin namu saboda mu ba jama'a dama su faɗi wato ra'ayinsu da kuma sharhi da yadda za a lalubo mafita da bakin zaren abin nan. Sai mun haɗu mun gyara, sai an haɗa ƙarfi da ƙarfi guri guda sannan za a yi ta wata wato ƙungiya da ake cewa ta yani mu gyara. Haka ya kamata.
Akwai shirin mu haɗu mu gyara.
To wanda Malam Awal yake gabatarwa, na gani har kana gagayyato wato jami'ai suna yi. To amma abun wanda yake da alhakin Wato fara kawo gyara a cikin lamarin, ina ganin su ne kamar jami'an tsaro, saboda a rahoton nan da muka saurara na farko, shi wannan magidanci da ya yi magana, ya yi magana cewa kada su saurin binnewa, daga baya a ce me yasa ba su sanar da hukuma ba, suka je ofishin 'yan sanda suka sanar da su. To amma kuma kalaman da suka fito daga bakin wato su jami'an 'yan sandan, irin kalaman ba mai daɗi ba ne, ga takaici, wanda inda ba masu hankali ne ba suka je gurin akili kamar shi wannan mutumin, watakila da anan za a rabota su ma kuma da su da jami'an tsaron, ya zama da cewar a ce sun je har cikin ofishin sun yi takala. Sai anan nake ganin cewar ya kamata a ce wato, ko kuma dai kada in bada ansa da kaina, bari in tambaye ka, wace irin gudunmawa jami'an tsaro ya kamata su bayar, ko wane irin shiri ya kamata su yi, tunda gashi an yi guda ɗaya an gani, an yi na biyu an gani, kuma taron siyasan nan yanzu aka fara, tunda za a fara fita yakin neman zaɓe nan da waɗansu 'yan lokuta marasa yawa nan kurkusa? Wani irin shiri ya kamata kake ganin su yi, ko jan hankali ya kamata su yi dangane da wato abin da ko bacin rana irin wannan kaje zo, ba dai fata muke ba?
To, Hajiya, jami'an tsaro suna da rawa da za su taka. Rawar da jami'an tsaro za su taka ita ce su yi haƙuri, su yi haƙuri da yunwar cikinsu, su zo su taimaki yankinsu. Yau an kika duba da kyau, an rage turo waɗanda ba 'yan arewa ba arewa.
Gaskiya.
Jami'an tsaron da dama za ki samu ba Katsine ne ko ba Zamfare ko mutumin Jigawa. In kika je Jigawa za ki samu ba Kano ne wannan ɗan sandan. In kika je a Zamfara za ki samu ba Kano ne ko ki samu ba Katsine ne. Su tsaya tsayin daka, su yi haƙuri, kar su bari 'yan siyasa su riƙa ba su 'yan kuɗi kaɗan suna kau da kai, ko kuma su kama mai laifi sai sake shi. Duk wanda aka kama da laifi, Hajiya, rashin hukunci yana jawo damuwa.
Sosai.
A ayar da Allah Maɗaukakin Sarki ya kawo maganar kisasi ko da aka gama maganar hukunci na cewa wanda ya kashe wani a kashe shi, wanda ya yanke wani kunne a yanke masa kunne, wanda ya yanke wani harshe a yanke masa harshe, wanda ya cire wani haƙori a cire masa haƙori. A ƙarshe Ubangiji sai ce akwai rayuwa a cikin kisasi. Idan ka bi malamai sai su ce ai rayuwar da ake nufi shine idan kowa ya tabbatar in yi laifi za a hukunta shi, to za a haƙura da yin laifin.
Sosai.
Idan aka haƙura da yin laifin sai ki ga an yi rayuwa mai daɗi. To amma yanzu duk yadda jami'an tsaro za su yi amfani da bakin bindiga, idan dai ba su tsaya tsayuwar daka ba wurin ganin duk wanda aka kama shi da laifi an hukunta shi gwargwadon hukuncinsa ba, babu ba za su gyara ba. Sannan 'yan siyasa, Hajiya, siyasan nan tana nema ta zama fitina, tana nema ta zama fitina. Ba na so in ce ta zama fitina, amma tana nema ta zama fitina. Menene abin da siyasa ta gyara? Gaskiya ne, in ka duba ci gaba na gine-gine, na hanya, na samun kuɗi, na 'yancin faɗa albarkacin baki, duk da cewa fa mu ma yanzu ban sani ba ko sharri ake wa Idi Amin na Uganda.
Na Uganda.
Da ake cewa ya ce kana da 'yanci ka yi magana, amma bayan ka yi magana bai sani ba ko kana da 'yancin, ba zai iya tabbatarwa cewa eh kana da 'yanci bayan ka yi magana ba. To a Najeriya ma dai akwai 'yancin yin magana, amma zaman ka lafiya ko tsaronka da na iyalanka bayan ka yi magana shine ba abin da mutane ba su tabbatar ba. To kamata ya yi, Hajiya, 'yan siyasan nan su gane, wallahi da za su yi haƙuri su yi aiki, za su ci kuɗin da suke ci hankalin su kwance. Hajiya, menene abin da ya fi ka fito, ko shugaba ne kai a ma'aikata, ka shigo cikin ma'aikatanka ana wasa ana dariya da kai, ana haba-haba da kai? Menene a ciki a ce kana ɗan majalisa ko kana mataimakin gamna ko gamna? Yanzu ga dai Ibrahim Traore, muna ganin shugaban ƙasa ne. Ranar Idi, Hajiya, da fararen kayansa, ba kayan sarki ba, ya tafi sallar Idi, ya je haɗa sahu da waɗanda suke ba komin kowa ba. Me ya jawo haka? 'Yan ƙasarsa ba za su cutar da shi ba, saboda suna ƙaunarsa, yana musu adalci. To duk wanda kai wa adalci ya san ka masa adalci. Hajiya, duk ko yaro kada ka in ka yi masa adalci ya sani. Alƙaliman da suke da ake da su A ƙasar nan yanzu, Hajiya, ba alƙalima ba ne da suke kwantar da hankali, alƙalima ne da 'yan kaji su hankalinka zai tashi. Talauci yana ƙaruwa, adadin mutane suna ƙaruwa. Na taɓa tambayar wani da muke magana akan adadin mutane, sai na ce masa daga shekarar 2000 zuwa yanzu akwai an yi mutuwa a gidanku? Ya ce an mutu. Na ce amma ka sani fa wanda suka ƙaru sun fi wanda suka mutu yawa. Ya ce eh, kuma haka ne, eh, kakanni na sun mutu, babana ya mutu, eh, kaza sai waye. Sai na ce to mutum nawa suka yi aure cikin ku, ƴaƴanku nawa? Sai ga waɗanda aka haifa sun ninka waɗanda suka mutu wurin biyar. Idan mutum uku sun mutu, to wurin mutum 15 aka ƙaru. Tunda ka yi ƙaro aure, matar ta aihu ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, wancan ma haka, wancan haka, wancan haka, kila wata har da jika. A shekara 25 mu a arewa, Hajiya, wanda ya aure shekarar 2000 a yanzu ya kamata a ce yana da jika.
Gaskiya.
Ko? To abubuwan sai an haɗu, ba mutum ɗaya bane zai yi.
Haɗu mu gyara.
Jami'an tsaro ba za su iya su kaɗai ba, gwamnati ba ta iya ita kaɗai ba, 'yan siyasa ba su iya su kaɗai ba, har sai an haɗu.
Amma kuma dole su ƙara ƙaimi.
Malamai a ƙarshe a rufe da su. An tambayi Malam Abdulrashid Makarfi cewa wai me yake faruwa ne, da in ƙasa ta yi zafi ana alƙunut, yanzu kuma ya ji shiru. Ya ce ai yanzu malamai ba su iya yin alƙunut ba, saboda duk wanda suke so a yi wa alƙunut ɗin su ma sun karɓa abu daga wurinsa. To in suka yi alƙunut kuma ba a wasa da Allah. Saboda haka Allah in ya tashi za a yi dukan ɗan kaɗanya, da wanda aka kawo buhun shinkafa ya raba, da wanda aka bashi kujerun hajji ya raba wa mutane, dukkan su alƙunut da zai ta shafe shi.
Za ta shafe su. Duka gaba ɗaya.
To amma ni inda mutane za su jinawa a fara tawaye daga limamai, wallahi.
To masu kallo da sauraro, Malam Awwal, na yi alƙawarin bawa masu kallon mu da sauraro isasshen lokaci da su yi kiran waya, to amma kuma bayanai ga sunan sai kwararowa suke suna ta fitowa, kuma ga kira na ma ya fara shigowa.
A naɗa sabbin limaman da za su riƙa yin alƙunuti.
Muna nan akan 09122223000. Filin Ina Muka Dosa. Bari mu fara da wannan. Salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Lamba ɗaya.
Lamba ɗaya ku anti na ina muku fatan alkhairi.
To madalla.
Ku gaskiya na ji abin da kuka tattauna a kai.
To alhamdulillah.
Ni ga baki ɗaya jiki na anti na yayi sanyi wallahi.
To Allah ya kawo mana
Yanzu matasan mu da muke sa ran nan gaba su ne manyan da za su yi mana adalci a kai, kuma ya zama to su ake ta kashewa yanzu. Wannan rahoto da kuka saka, wallahi da kijiyan da jiki na yi sanyi ba.
Gaskiya.
Da a ce yaro ga shi babban mutum ya shigo ya ce shi ike taimaka musu ma, yana a kwari a kwari yake, kuma yanzu an zo an kashe shi. To yanzu kuma duk abin nan da aka yi ko wallahi ba abin da muka ji gwamna ya faɗa a kai fa. An ce ya fito ya kare kanshi tunda taro ne na siyasa. Ni ban ga amfanin taron siyasan nan ba a cikin gari, kuma wai a gidan gwamna, kuma a asibiti, cikin asibiti. In kuma a je a yi kisan kai a bainar jama'a, kowa yana kallo. Ai abin ya fata anti na sai dai in ce la haula wala quwwata illa billahi ali al. Allah ta kawo mana sauki a rayuwa.
Amin ya Rabbi.
Allah ta kawo mana sauki a rayuwa. Rahama ta kanta mana koma garin kanta ma. Anti na, mu ci gaba da addu'a, Allah zai kawo mana sauki a duk inda muke. Kuma magana ta ta ƙarshe, dan Allah dan Annabi mu canja halayenmu da san yaran nan da muke da kauce hanyar Ubangiji.
Insha Allah.
Shi ya jawo mana wannan hali da muke ciki. Mu rage soyayyar nan. Nagode, ki tashi lafiya anti na, sai an jima.
To mun gode, Ubangiji Allah ya kawo mana ɗauki. Addu'a fa ita ce babban makamin mumini, kuma su ma shugabanni insha Allahu muna kyautata musu kyakkyawan zato za su gyara. Mulki ko shugabanci, jagoranci yana tafiyuwa da kafirci, amma ba zai tafi da zalunci ba, saboda duk wanda aka raunata ko aka illata, nauyin nan fa yana kan shugabanninmu insha Allahu. Bari mu ɗauki rana gaba. Salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
An samu lafiya?
Lafiya kalau, da wa muke magana?
Sai kai kina magana da Naziru Disha daga nan Gozan Gwanda da mai inki da
To muna sauraron ka.
Wannan abin da ake faɗa, wallahi na ji abin da aka faɗa, ban ji daɗin wannan abin da ya faru jiya, saboda kun gani matashi ne, kuma in ka ji ɗan uwanka matashi ya shiga wani hali, dole akwai abin damuwa.
Dole dole.
Ni kiran da zan da yan uwana matasa, abin da ya kamata kawai duk ɗan siyasa da ya zo mana kamfen da yan daba, kawai kar mu zaɓe shi ne hukunci, babu wani wahala, kin ga kowa sai hukunta kanshi da yan siyasa.
Gaskiyar lamari kenan.
Ni kawai ne abin da ganin abin da zai mana fita a wannan kawai shine duk wanda ya zo mana kamfen da inda ba kan wanda ya zaɓe shi kawai shine fita mu ƙyale shi kawai.
Gaskiyar lamari kenan.
Shi kenan. Ya ji masu ita a kusa lafiya.
To madalla, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. Kuma matashi ne da mai kishin matasa yi wannan jawabi, muna fatan matasan za a ji, za kuma a kiyaye a daina amfani da su. Salamu alaikum.
Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Da
To hajiya da malam Awal da babban bako, fatan alkhairi a gare ku. Suna na Sabi na Tudun Murtala Kuwait.
To dan uwa, muna tare da kai.
To ni fa a zargin ma da nake hajiya, wannan fa ɗan daba ma fa har fa albashi ne fa da su fa. Wallahi albashi ne da su a gwamnati.
Ka ce zargi, zargi kuma ai ba sahihin labari ba ne dai, zargi ana zargin haka
ne. Ai to ai ne dama zargin dama ya hajiya, to amma in ba haka ba saboda Allah da za kai ɗan daba saboda Allah kawai saboda mutum zai yi taro sai ka zo kawai, to wannan wani irin jahilci ne, ka zo kawai kashe mutum ɗan uwanka tsakani ga Allah.
Gaskiyar lamari.
Kai ko tsoron Allah ma ba ka yi. Yanzu ko kare ka gani yana tafiya akan titi, in ka kashe shi kana ganin ba alhaki.
Gaskiya, gaskiya.
Balantana dan mutum saboda Allah, wannan fa akwai jahilci fa cikin wannan abun wallahi tallahi.
Ta Allah ya kiyaye.
Kuma da rashin sana'a da rashin ani ha kawai, wallahi hajiya, wallahi hajiya, na faɗa na ƙara faɗa, wallahi wannan mulkin siyasar wallahi ba ƙaramar tawaya ya kawo mutane ba. Wallahi mulkin soja da aka yi mulkin soja, wallahi tallahi an fi kwanciya hankali akan irin wannan mulkin na siyasar na yanzu.
To.
Wannan ci gaban mai haƙari rijiya kawai muka samu.
To insha Allah Allah zai kawo gyara.
Babu shi a Najeriya nan, babu shi a mulkin siyasar nan. Amma lokacin da yanzu ga nan ai lokacin da ma Awwal yake faɗa sa Ahmadu Bello ya ji.
Subhanallah, layin ya yanke. Ya ka sake laluban mu ko matsalar network ce, dama na ji layin yana dan wani haka ƙara ƙara ƙara. To masu kallo da sauraro, bari mu ɗauki waya ta gaba kafin ya sake neman mu. Salamu alaikum.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Da wa muke magana?
Muna magana yin daga nan unguwar Salanta.
To muna sauraron ka.
To gaskiya ni a tunani na kuma da ra'ayina abin da ya kamata a ce a yi shine duk matashin da aka ce tashi lokacin kai aukana ya ce a'a. Da ke da kan da ba ke da mun yi wasu laifin. In ka ce a'a ba da ce ma wani matashi a nan garin Kano dai, matashi a Kano ya tashi ce ba shi sana'a, idan baya sai sana'a ne kawai. Ga kasuwa, ga kaza, ga aikin hannu, ga aikin kaza, ga aikin kaza. Mutum ya tashi sana'a ma ta tashi ba shi aikin yi.
Oh, okay, to.
An tashi ka je ka yi ɗan uwanka rauni, ka kashe ɗan uwanka, to kace ne kun burge ne wannan? Duk laifin wallahi ba wanda ba masu laifin matasa, duk muka kowa laifi a cikin wannan abubuwan. Na fata Allah sa mu gane da ne cewa wa'annan mutane da wanda matasan kullum.
Kamar yana ɗan ja. Eh, layin naka yana ɗan ja, dragging ake cewa, ko ka sake kiran mu da Allah.
Kawai dai abin da yake cewa shine babu wani, duk wani matashi da ya tashi a Kano zai wuya ya ce ba shi da sana'a, sai dai in bai so ko kuma ya daina. Yana dan baiwa matasa shawara ne cewa kowa ya ƙoƙari ya nemi abin yi, kar ya zama 'yan siyasa suna iya sayan mutum.
Ya shigo. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Ina wuni?
Lafiya, ina gajiya.
Na gajiya, ƙoƙari.
Alhamdulillah, mun gode Allah.
To Allah ya saka da alheri.
Amin ya rabbi.
Na ke danta na Allah Ubangiji ya saka mana da alheri, Allah Ubangiji ka mana sauƙi.
Amin dan arzikin Annabi.
Kuna tare da Mariya.
To Mariya.
Daga kanta Mabin.
To muna godiya Malama. A'a, to ko daga garin suna Rahama ne duk program din namu zai kare a can.
Eh, su riƙa tafe ne.
A'a, masha Allah, to muna godiya ƙwarai da gaske, Allah ya saka da alkhairi. Muna godiya da shawarwari, a taya maka da addu'a. Amin. Amin ya rabi. To madalla, muna godiya da gudunmawa da ake bamu a wannan shiri namu. Ina ganin kamar muna da ɗan ragowar mintuna 3, bari mu ɗau waya ta ƙarshe. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Kamar ya yanke na ko. Salamu alaikum.
Salamu alaikum, Mahasar rediyo da talabijin da Hausa muke magana.
Insha Allah, Malam Muhammad Almiskin, sai a takaita, sauran mu minti 2.
Ina muku fatan alkhairi baki ɗaya a gurguje dai tun da dama.
Eh, saura minti 2 ma ba.
Idan dai saura kaɗan, wato kana ji ko Muhammad Awal da Hajiya Gambo, idan kun manta wannan teburin ba zai manta ba da masu sauraro, kuma duk abubuwan da yake faruwa na ina faɗar su kullum.
To kun san yanzu kun san an ce shari'a sabanin hankali. Ni ba waɗannan yaran gaba ɗaya ni ba su ne matsalata ba. Ni ba ruwa na da menene ya haifar da wannan abun. Alƙalan dakali na jihar Kano sun suka haifar da waɗannan abubuwan. Kar ku manta fa yanzu wannan aka je aka rantsar a mataimakin gwamna. Ba fasan bisa ije ko Zamfara ije yaƙi ba, kwamandan menene ku tambaya ku shi. To babbar matsalar a nan so ake shugabanci yanda ake shugabanci, kina ji ko? Duk abin da aka gani yana da la'ama'a ko a yake ko da sharri aka yi mutum, to kar ka shiga gidan gwamnati. To yau an wayi gari fa idan baka biyo irin wannan harkar ta daba ko kana da yan daba ba, ba za ka samu mukami ba. Saboda haka Muhammad Awwal, na baka aiki, ka je ka binciki yan siyasa nan gaba ɗaya. Mu mun san su ma tun kan haihuwar. Ka gane ko? To saboda haka barewa ba za ta gudu ba ɗan ta yi rarrafe. Babu yadda za a ce kai ka ci gwamna, wani mutum ya je ya kalubalce ka. To a hankali ma zuwa suka jefa Kano a cikin matsala daga 2023. To saboda haka kawai ku rabu da su, amma duk wani ɗan siyasa da ya gani ba wanda bai da ɗan daba. Ka gani ko? To saboda haka abin da ya haifar alƙalin da kalida a ce Muhammad Awal shine shugaban Mahasa Rediyo, yau zai tashi yace Sajiya Gamba ku zo ku zaɓi wannan kuke so, kai tafi abinka. Shi ke nan. Amma an waye gari in baka fito kai ka nuna kanka kai wani abu ne, kai baka son zaman lafiya, wallahi ba za ka samu mukami ba, ba ma zan san ka ba. Daga ƙarshe dai da Allah zai sa Asiwaju Bola Tinubu ya ɗauke ni ya ɗauki Muhammad Awal, duk ya fi wannan targatan na arewacin Najeriya, saboda mu shi Muhammad Awal ya san matsalar matasa, ni kuma na san matsalolin arewacin Najeriya.
To Malam Muhammad Almiskin, lokaci yayi yau. To madalla jama'a masu kallon mu da sauraro, da wannan waya ta Muhammad Almiskin muka kammala shirin namu a wannan yammaci. A madadin dukkanin abokanan aiki waɗanda suka taimaka shirin ya zo gare ku, sai kuma mamallakin wannan tashoshi masu tarin albarka Malam Muhammad Baban Dede, da ita jagora gida Hajiya Aisha Muslim ke cewa ma sake saduwa da ko lokacin Allah ya kai mu, a huta lafiya.